Halin yanzu kafin ya iso za mu kira Alaramma Nawasi Musa daga Fatasko ya zo ya karanta mana wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah, muna ƙara salati ga fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad, alayensa da sahabbansa da masu bin su da kyautata aiki har ranar tashi alkiyama, Allah ya sa da mu cikin su. Muna ƙara addu'an neman gafara ga magabatanmu, mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu da malumanmu da ƴan uwa da dangi da abokanmu da abokan aikinmu da suka riga mu da imani, Allah ya gafarta musu. In ta mu taso, Allah ya sa mu cika da imani. Jagoran wannan tafiya da gwamnatin malamai ta ƙasa da ƙasa, Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki mataimakansa gaba ɗaya, mu kuma mabiya Allah ya azurta mu da yin da'a fi sabilillah. Allah ya sa mu ci moriyar wannan aiki a aljanna da rahamar Allah. Shugaban ƙasar mu Alhaji Muhammadu Buhari, muna roƙa masa Allah ya taimake shi, ya datar da shi, ya ɗora shi a kan daidai, ya azurta shi da mashawarta na kirki waɗanda in ya manta za su tuna masa, in ya tuna za su taimaka masa. Sauran jagororinmu Allah ya taimake su. Ƙasarmu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya, jihohinmu Allah ka zauna da mu lafiya, garuruwanmu Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya ‘yan uwa jama'ar musulmi, ga mu Allah ya kaddari halartar wannan gari mai albarka wanda babanmu, malaminmu, jagoranmu ya jagoranto mu zuwa wannan gari domin wa'azin musulunci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, duk inda muka samu kanmu, Allah madaukakin sarki shine ya halicce mu. Duk yanayin da muka ga kanmu, babu mahalicci sai Allah.
Da muka ga kanmu nan haka Allah yake so mu kasance. Inda Allah ya so sai mu zama bai ɗaya, babu bambanci tsakanin. Amma Allah sai sa mu da bambance-bambance tsakanin mu iri daban-daban. Amma bambance-bambancen nan ba shi ne makasudi ba, ba shi ne abin a duba a gani ba. Sai Allah madaukakin sarki ya nuna mana cewa makasudin halittar mu da sanya bambance-bambancen nan ba sai fifiko da ake so a fitar tsakaninmu, amma hanyar fifikon hanya ce guda ɗaya. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu inna
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Mutane a nan duk ɗan Adam ya shiga ƙarƙashin wannan kira. Sai Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Mu ne muka halicce ku daga namiji guda da mace guda. Namiji guda shine Annabi Adam alaihi salam, mace guda matarsa na Hawwa. Allah ya ce wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Mun sanya ku yanki yanki, mun sanya ku kabilu daban-daban. Ba mu yi haka dan komai ba illa li ta'arafu, don ku gane junan. Ni in gane ɗan jiha kaza nake, a jiha kaza a gari kaza, jihan kuma na ƙasa kaza. Idan muka je muka yi haɗuwa ta ƙasa da ƙasa, idan na tashi in zan shiga jirgi, jirgin ƙasar mu zan shiga, shi ma wanda ke wancan ƙasan ya shiga jirgin ƙasar su. Idan mun zo ƙasar mu mun sauka a filin jirgi, sai ya ɗauki mota da za ta kai ni jiha ta, wancan ya ɗau mota da za ta kai shi jiharsa. Idan muka zo jihan kuma zan ɗauki mota da za ta kai ni garin wancan ma ya ɗau mota da za ta kai shi garin su. In mun zo garuruwan namu, kowa kuma sai kama hanyar gidansa. Da Allah kun shu'uban wa qaba'ila. Muka sanya kuma harshen ku daban-daban. Wani na magana da harshen Hausa, wani da Yarbanci yake yi, wani da Fulatanci yake yi, wani da Turanci yake yi, wani da Larabci yake yi, wani da Indiyanci yake yi. Amma Allah bai girma da ɗaukaka ya ce na yi wannan ne lita'arafu, don ku gane juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafifici a cikin ku shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Ashe ana gane fifikon daraja da ɗaukaka ne ga jin tsoron Allah. Kenan ba da kasancewa na kabila kaza ba, ba da kasancewa na daga ƙasa kaza na fito ba, ba da kasancewa na daga jiha kaza nake ba, ba da kasancewa na daga gari kaza nake ba. Sa'an nan a garin kuma ba da kasancewa na ɗan unguwa kaza ko shiya kaza ba, ko ko a'a ni ina nan dindindin wane ya zo ne. Duka wannan ba shi ne abin dubawa ba, inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka addinin musulunci bai yarda da kabilanci ba, duk yadda aka fito da kabilanci, in kabilanci ne na masu mulki da marasa mulki, addini bai yarda da shi ba. In kabilanci ne na masana da waɗanda suke ba masana ba, addinin musulunci bai yarda da shi ba. In kabilanci ne na masana ɓangare kaza da masana ɓangare kaza, shi ma musulunci bai yarda da shi ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafifici a cikin ku shine wanda yake jin tsoron Allah. A majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an taru sahabbai ɓangarori daban-daban, kowa da gidansu, kowa da ƙabilansu, kowa daga inda ya fito, kowa da inda yake alfahari. Wannan ya ce ni daga Kaisu nake, wannan ya ce ni daga Tamimu nake, wannan ya ce daga kaza yake, wannan ya ce kaza daga kaza yake. Shi Salman Farisi, Allah ya kara masa yadda, yana miƙewa ya ce anabnul Islam la aba li siwahu idza iftakharu bi Qaisin aw Tamim.
Ya ce ni babana shine musulunci, ba ruwana da wanda zai alfahari daga Kaisu ko daga ainihin Tamimu ko daga Irani, ni alfahari na shine musulunci. Kenan jama'ar musulmi, wannan haɗuwa da muka yi da wannan tafiya da ake, tafiya ce da ake yi bisa ainihin tsantsan turba na Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka mu ƙara haɗa kanmu, mu ƙara son juna, duk inda muka samu kanmu, ɗan uwantakan musulunci da ya haɗa mu ɗin nan ya zama shi ya ɗaure mu, babu bambanci tsakaninmu, wani baya kallon wani a matsayin bai isa ba, kamar yadda sahabban nan suka yi, manzon Allah ya kwaɓe su bayan sun gama, kowa ya alfahari da abin da zai alfahari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama Salman, kasancewar shi ba balarabe ba, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Salmanu minna ahlul bait, Salmanu namu ne daga cikin mu yake, ko mutanen babban gida. Saboda haka jama'ar musulmi, duk inda muka samu kanmu, kalan jikinmu da kalan harshenmu da wurin zamanmu, kada zamanto shine abin da za mu yi awo mu yi gwaji tsakaninmu. Abin da za mu bugi ƙirji da shi mu yi fariya da shi shine wannan tafiya na musulunci, tafiya na haɗin kai, tafiya da ake yi don Allah, tafiya da ake yi don neman yardan Allah. Shine abin da Allah ya yarda in yi tukukuri da shi, in yi bugun ƙirji, in yi fariya. Domin Allah madaukakin sarki ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa man ahsanu qawlan, wa ya fi kyawun zance, ma'ana ba wanda ya fi mai wannan magana kyawun magana. Mimman da'a ila Allah, kamar mutumin da ya kira zuwa ga Allah, ya kira zuwa ga karantarwar musulunci, ya kira zuwa ga bin Alqur'ani, ya kira zuwa ga bin sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama, ba kira kawai da fatan baki ba, wa amila saliha, ya dora aiki da faɗa ɗin a gaba, ya aikata a aikace. Wa qala innani minal muslimina, kuma yayi fariya, yayi alfahari shi yana daga cikin musulmi. Saboda haka abin fariyar mu da ma'al musulmi, addinin mu na musulunci, karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shi ne abin da ya haɗa mu, kar mu bari wani abu daban kuma ya raba tsakanin mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Nasarawa, Ustaz Siraja Alhaji Sabo, ya gabatar mana da wa'azi da musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Malamin da zai biyo mishi baya shine shugaban majalisar malamai ta jihar Yobe, Ustaz Haruna Ibrahim Gashua, shine zai zo domin gabatar da wa'azi a halin yanzu. Kafin ya iso, za mu kira Alarama Sani Bala daga Gombe da zai karanta mana wasu ayoyi daga Alkur'ani mai girma kafin isowar.